Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 31, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Ina muku fatan alkhairi da fatan kun sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Bayan haka, muna miƙa ta'aziyyarmu wajen 'yar uwa ma'abociyar wannan dandali namu mai albarka, wato Rabi Lawal, wadda Allah ya ɗauki ran mahaifiyarta tun azumi yana biyu. Da fatan Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta. Mu kuma da muke kan hanya, Allah ya kyautata tamu zuwan idan ta zo. Tun da suka kama hanya idanuwan Abu Turab ke lumshe, don shi ɗaya ya san abin da yake ji. Yana nan a haka har suka iso Kano misalin ƙarfe 8. Yana sauka motar ya fito ya tsaida a daidaita ba tare da ya faɗi inda za shi ba ya afka ciki. Jin mai mashin ɗin sai tambayarsa yake inda zai sa, ya yi ƙarfin halin faɗa masa. Sai dai mai adaidaitan ya ce masa sun kawo fa, sannan ne ya buɗe ido ya ga ai har sun ƙaraso, ya nuna mishi inda zai tsaya. Suna isa bakin gate ɗin gidan ya fito ya miƙa masa kuɗi. Ya tura gate ya shiga compound ɗin gidan, binsa da ido waɗanda ke tsaye a bakin gate ɗin suka yi, har ya isa balcony ya buɗe ƙofar falon ya shiga, ba tare da ya kalli waɗanda ke falon ba ya nufi stairs. Mami ta miƙe da sauri tana kallon shi, Abba ke tsaye yana zuge ƙaramar jakarsa da ke kan center table, don a lokacin zai yi tafiya, shi ma ya ɗago ya bi shi da ido, taku ɗaya biyu ya yi a stairs ɗin ya tsaya. Ya duƙa ya dafe gefen ƙirjinsa. Mami ta nufo shi da sauri tana kiran sunansa, ta juyo shi, faɗawa kanta ya yi, ta dinga jijjiga shi a ruɗe tana cewa, "Me ya faru da kai Aliyu, me ya faru?" Yunƙurin amai ya yi har lokacin yana riƙe da ƙirjinsa, ta ce, "Kai min magana mana Abu Turab." Ba ta rufe baki ba amai ya taho mashi, ba ta gama ruɗewa ba sai da ta ga aman da yake yi. Abba ya saki makullin hannunsa ya nufo su da sauri. Ruɗewa Mami ta ganin aman jini yake yi, ta kasa ta yi ƙasa da shi, ta dinga kiransa tana jijjiga shi cikin tashin hankali. Abba tsaye yana kallonsa da mamaki ya kasa cewa komai. Ramla da Ilham da suka sauko jin muryar Mami, wani ihu suka saki a tare. Ramla ta taho da gudu ta durƙusa ta riƙe shi ita ma cikin kuka ta ce, "Yaya Abu Turab, Mami me ya same shi haka? Dubi aman jini fa yake yi." Juyawa Abba ya koma falo ya ɗau waya ya shiga kiran doctor ɗin shi. A yau Litinin Sama ta zamo ɗaya daga cikinmu bayan an yi duk abin da ya dace a yi mata na wajen karɓar ta musulunci. Wato dai ta amshi kalmar shahada, wanda Umma ta yi farin ciki da wannan rana, sai ka rantse ta haɗa wani dangi da ita ne. Shi kansa ma mai gidanta Alhaji Ibrahim da abokansa biyu, sai yaransa maza gaba ɗaya sun yi farin ciki da jin lamarin, kuma sun yi mata fatan alkhairi, suka yi mata addu'ar Allah ya sa ta dawwama a cikin musulunci. Shawara suka dinga bata, suka kuma yi mata nuni da sai ta kau da kai a kan dukkan abin da za ta gani a gun 'yan uwanta nan gaba. Sauran kuma suka bar ma Hajiya Halima, nan ita ma ta ba ta nata shawaran. Sun jima sosai a falon da Umma bayan barin su mai gidanta, ita dai Sama na zaune kanta a ƙasa har lokacin ta rasa dalilin kukan da take. Umma ta ce, "Ba na son kukan nan naki dota, ko ba kya cikin farin ciki ne?" Tana share hawayenta a hankali ta ce, "Ina farin ciki mana Umma." Umma ta ce, "To ya yi kyau, kar ki sake zub da hawayenki. Ai Allah yana tare da ke, kuma shi ne gatanki, zai kuma jiɓanci dukkan al'amuranki." Kai Sama ta gyaɗa mata. Umma ta ce, "Kina da sunan da kike so a dinga kiranki da shi ne?" Kallonta Sama ta yi, sai kuma ta girgiza kai. Umma ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan. Ni dai Umma ta ce, "To shi kenan, ni dai daga yau zan dinga kiranki da suna Nur, wato haske kenan, kina so?" Murmushi Sama ta yi a hankali ta ce, "Eh, ina so Umma." Sannan Umma ta ce, "Kina zuwa antenatal ne a can Gombe?" Kai ta gyaɗa mata ba tare da ta ɗago kai ba. Umma ta ce, "To shi kenan, yanzu ki je ki huta, ko gobe ne Maryam ta raka ki asibiti."
A bedroom Umma ta zaunar da yaranta gaba ɗaya da surukanta guda biyu, ta faɗi musu matsayin Samha, ta kuma ba su taƙaitaccen labarin da Samha ta bata jiya. Duk sun ji tausayinta sosai. Nan Umma ta ce, "Ke Sumayya, ko da yaushe kina gida ki dinga lura da ita. Kina ɗora ta akan hanyar da ta dace. Tun daga kan alwalarta da sallah, ki yi ƙoƙarin dinga nuna mata abin da ya dace da abin da bai dace ba a musulunci. Sannan ki yi ƙoƙarin dinga koya mata addu'o'i har ma da karatun Ƙur'ani, saboda na lura gaba ɗaya ba ta san komai a kan musulunci ba. Ke ma sai ki samu lada a gun Allah in kika yi da zuciya ɗaya." Sumayya ta ce, "To Umma." Umma ta kalli Maryam da Rukayya ta ce, "Ko kuma ta fannin auratayya nake son ku dinga ɗora ta akan hanyar da ta dace." Su ma suka amsa da to. Nan ta ce wa 'ya'yan nata, duk Nur za ku dinga kiranta da shi. A hankali Abu Turab ya buɗe idonsa ya saukar a saman ɗakin. Sosai yake jin nauyin idanuwan nasa. Ƙarewa inda yake kwance kallo ya shiga yi. A hankali ya ga bedroom ɗin kamar na abbansa ne. Idonsa ya sauka a kan allurar da aka yi mishi. Kallon ruwan ya yi lokaci ɗaya ya miƙe zaune ya zai cire abubuwan da aka sa masa na ƙarin ruwa. Cikin tsawa Abba ya ce, "Kar ka sake." Juyawa ya da sauri suka haɗa ido, lokaci ɗaya abubuwa suka dinga dawo masa. Riƙe kansa ya jin wani abu a cikin zuciyarsa ke yi, ya ce, "No." Abba ya ƙaraso da sauri ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Lafiyarka ƙalau kuwa?" Ya ɗaura kansa a jikin Abbansa cikin rawar murya ya ce, "Abba, gaba ɗaya ta tafi ta bar ni." Mami ce ta shigo ɗakin tare da Hajiya Mariya jin muryarsa. Hajiya Mariya ta ƙarasa da sauri ta ɗago shi ta ce, "Aliyu." Buɗe ido yayi yana ganin ta, ya rungume ta cikin raunin murya ya ce, "Mom, dan Allah dan Annabi ki ce mata ta dawo." Da damuwa Hajiya Mariya ta ce, "Ya kamata ka nutsu tukunna. Ba fa inda ta je, tana gida dama." Sake ta yi da sauri ya ce, "Da gaske Mom?" Bai jira cewar ta ba ya yunƙura zai miƙe tsaye. Tana ƙoƙarin mayar da shi amma tuni ya tashi. Wani mugun bugu zuciyarsa ya dinga yi, ya dafa gun da hannu biyu ya ce. Mami ta ruɗe ta ce, "Inna lillahi, Kanal ka kira likita don Allah." Tare suka yi ƙasa da Hajiya Mariya don kasa tsayayye. Abba ya ce, "Gaskiya idan wani abin ya faru da ɗana, to wallahi duk sai kun yi mamakin abin da zan yi muku. Yanda kuka munafunce ni kuka ɓoye shi da yarinyar da ya gudu da ita, haka yanzu ma tun da ta gudu, dole ku nemo masa ita duk inda take a yanzu, idan ba haka ba." A tsawace ya ce, ko ma me, sai ciwon zuciya ya kama shi. Wani harara Mariya ta watsa masa ta gefen ido, a fusace ta ce, "Don Allah mu wuce asibiti yaya. Ki kira masu gadi su taimaka mana su sa shi a mota." Fita Mami ta yi tana hawaye ta je ta kira sojojin da suke waje. Suna zaune a ward ɗin da aka ba su su kaɗai. Ramla na zaune kusa da shi sai hawaye take, haka ma Khalisat. Ilham kam na gefen Mami, ita ma kukan take. Mami dai ta zuba uban tagumi idonta a kansa ganin mugun ramewar da ya yi. Bacci yake amma sai da gani ka san na dole ne. Hawaye ne ya zubo a idonta jin abin da likitoci suka gaya mata. Aliyunta wai ciwon zuciya ne da shi. Wannan wace irin ƙaddara ce? Sallamar Hajiya Mariya da Ummi ne ya katse mata tunaninta. Suka shigo ward ɗin, Sharif na biye da su a baya. Mami ta ɗan yi murmushi ta ce, "Sannu da isowa Hajiya." Ummi da ke ta kallon Aliyu ta ƙaraso a sanyaye bakin gado ta tsaya ta ɗaura hannu a forehead ɗinsa. Sharif ma a tsaye yana kallon shi. Mami ta yi ƙarfin halin cewa, "Ina yini, ina yinin mu Hajiya." Ummi ta kalle ta sai ta ji tausayinta har cikin ranta, ta kasa amsa gaisuwar. Kujera ta samu ta zauna ta riƙe kai. Can ta ɗago ta kalli Hajiya Mariya da ke tsaye ita ma ta ce, "Hajiya, ina gidan iyayen yarinyar suke?" Hajiya Mariya ta ce, "Anguwarsu ɗaya da yaya ai." Ta ce, "To ku mu je can mana." Ita dai Mami ta Ummi ta tuna ai sun yi exchanging number da Anty Maryam. Ta ce, "Ai ma da number antinta ta Kaduna a wajena, musulma ce ita, bari na kira ta ko can ta yi." Daga haka ta shiga kiran Anty Maryam tana ɗagawa. Bayan sun gaisa Ummi ta rasa yadda za ta yi tambayar. Can dai ta ce, Maryam, tambayar ki zan yi don Allah, ko Sama ta je gunki? Anti Maryam da ke zaune sai ta miƙe tsaye ta ce, "Wajena kuma?" Ummi ta ce, "Tun jiya ba mu ganta ba." Maryam ta yi salati. "Ba a ganta ba kuma Hajiya? Ni ma ba ta zo nan ba wallahi. Me ke faruwa ne?" Rasa abin da ce Ummi za ta ce mata ta yi. Can dai ta katse wayar. Da yamma Abba da kansa ya tafi gidan su Sama. Mai gadi ya kira masa Abban Sama don yana gida shi ma lokacin. Lokaci ɗaya Abban Sama ya gane shi suka gaisa. Abba ya ce, "Da fatan ka gane ni." Abban Sama ya ce, "Ƙwarai kuwa." Abba ya ce, "Masha Allah, magana nake son mu yi ta fahimta." Abban Sama ya ce, "To shi kenan. ‘Yarka ta dawo gida ko?" Kallonsa kawai Mr. David ke yi, can ya ce, "Gaskiya ban gane wannan tambayar da kake min ba." Abba ya ce, "Ina so ne idan ‘yarka ta dawo gida." Mr. David ya ce, "No, amma ai ku za ku fi mu sanin ko ta dawo ko ba ta dawo ba. Ba ɗanka ba ne ya tafi da ita ba, ya kuma aure ta?" Muryar mahaifiyar Sama suka ji a kansu tana kallon Kanal sama da ƙasa ta ce, "Eh, oga soja, me kuma ya kawo ka wajenmu? Bayan ɗanka ka taimaki ɗanka ya gudu da yarinyata." Miƙewa Kanal ya ce, "Ai ‘yar taku ba ta gun ɗana kuma, shi ne na zo na sani ko ta dawo maku nan." Daga haka ya miƙe ya ce, "Na tafi na bar ku cikin aminci." Da gudu ta ce, "Ban gane ba, ba tare suka dawo ba kenan?" Kanal ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ba sai kin gane ba. Kawai dai ni ɗana ya dawo gida shi kaɗai." Daga nan bai kuma sauraron ta ba ya fice. Ta dinga juya magana a kai, wai ɗansa ya dawo. To ita Samantha fa ina aka kai ta? Kallon Mr. David ta yi kafin ta wuce ciki. Da sauri shi kam komawa ya zauna ya ɗau wayarsa ya shiga kiran layin Abu Turab, amma har ya katse ba a ɗauka ba. Rakel ta fito da ɗankwali ɗaure a kanta ba tare da ta ce mai gidan nata komai ba ta nufi gate. Gidan su Abu Turab ta wuce daidai lokacin da Ummi da Hajiya Mariya suka iso gidan. Kallon Ummi ta yi ta ce, "Kin ga mahaifiyar yarinyar can?" Ummi da ke kallon Rakel da ke tsaye, sojojin bakin gate ba su bar ta ta shiga ba. Hajiya Mariya ta fito, sannan Ummi suka nufi gate ɗin. Rakel na ganin Hajiya Mariya ta ce, "Yauwa, ji ne wai tuntuni ɗan nan naku ya dawo. Ashe to ni kuma ina ya baro min ‘yata?" Hajiya Mariya ta ce, "Eh to, za mu iya komawa asibiti sai ki tambaye shi." Ta haɗe gira ta ce, "In je asibiti in tambaye shi kuma? Asibiti ya koma rayuwa?" Hajiya Mariya ta ce, "Ƙwarai." Ummi dai sai kallon Rakel take yi. Rakel ta ce, "To ai sai mu je, don wannan karan idan na yarda shegiya nake. Ba soja ba, idan ma mala'ika ne uban nashi to ni ba yadda zan ba." Ummi ta ce, "Subhanallah, madam bai kai ga haka ba ai." A tsawa Rakel ta ce, "To shi kenan, shi kuma me isa ya haka?" Daga nan dai suka nufi mota cikin sauri. Hajiya Mariya ta kalli Ummi ta ce, "Hajiya, mu je kawai." Daga haka suka bi ta. Tana biye da su a baya. Bayan sun isa asibitin fuskar nan nata a murtuke har suka iso ward ɗin da Abu Turab yake. Sharif ne ke ta kwantar masa da hankali. Shi kam ya jingina da bango idonsa a lumshe har lokacin zuciyarsa bai daina zugin da yake ba. Wani lokacin kuma ya ji gabansa ya yi mugun faɗuwa. Maganganun Ummi ne ya yi tasiri a kansa har ya ɗan samu nutsuwa, amma ya kasa cewa komai har sannan. Mami kuma na zaune kusa da shi tare da su Ramla da ke kallonsa cike da tausayi. Rakel na faɗowa ward ɗin ta nufe shi tana ƙarewa ruwan da ke hannunsa kallo. Ta ce, "Ina ‘yata take?" Buɗe ido ya yi yana kallonta bai iya ce mata komai ba. Ta iso gabansa sosai a fusace ta ce, "Na ce maka ina ‘yata?" Lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa, a hankali ya dinga kai hannunsa ƙirjinsa. Dr. Sharif ne ya miƙe ya ce, "Madam, don Allah ki bar nan, ba ki ganin yanayin da yake ba shi da lafiya." Tsawa ta yi masa ta ce, "Babu inda zan je sai ya fito min da Samantha. Ya za a yi a dawo da shi shi kaɗai ba tare da ‘yata ba? Bayan kuma tare suka tafi, ina ya baro min ita, wato kashe min ita ya ko sayar da ita ya ko?" Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sosai tana tafa hannu. Tana cewa, "Wayyo Jesus, me na yi wanda na kasance aka jarrabe ni da wannan hali? Gashi ya dawo babu ‘yata, ƙila ma kashe ta yayi ne, ƙila mutuwa ta yi." Tana kaiwa nan Abu Turab ya cire alluran da ke hannunsa.
Daga kan gadon zai fita daga ɗakin, Sharif ne ya riƙo shi. Wani ƙara da ya tsorata Rakel ya tura Sharif zai fita da sauri Ummi ta riƙo shi ta ce, "Ba ka da hankali ne Aliyu, ba ka da hankali ko? Ba ka ga halin da kake ciki ba, ina za ka je?" Tun jiya sai a lokacin hawaye ne ya shiga sauko masa, ya rungume ta cikin raunin murya ya ce, "Mami, ban san halin da take ciki ba, ban san inda ta tafi ba. Kin san irin halin da nake ciki, ba zan iya zama a wannan lokacin ba ba tare da Sama ba." Jansa ta yi ta zaunar da shi a kan kujera cike da tausayinsa. Ta ce, "Na fa ce maka za a ganta boy, kai ba musulmi ba ne, me yasa ba za ka dangana da zuciyarka ba? Insha Allah duk inda take tana cikin lafiya kuma za ta dawo gare mu." Rakel dai sai kallonsa take kamar idanuwanta za su yi magana. Can dai ta fice ba ta zame ko'ina ba sai wajen bokanta. Rakel na zaune a falon bokan nata har ya sallami baƙin da yake tare da su. Ta miƙe ta dawo da kujerarta gefensa ta ce, "Na gaishe ka." Ya ce, "Albarka tana tare da ke Rakel." Ta ce, "Amin." Ta ɗan marairaice ta ce, "A kan maganar ‘yata ne na taho gare ka. Shi ɗan iskan da ya gudu da ita ya dawo jiya amma ba da ita ba. Ban gane ma'anar hakan ba." Bai ce komai ba na ɗan kusan minti 5, sai kuma ya miƙe ya shiga wani ɗaki da ke falon. Rakel ta gyara zama tana jiran fitowarsa. Gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. To ta ina Samantha ta tafi? Bayan kusan minti 10 ya fito ya zauna ya ce, "Rakel, addu'ar da aka yi bai yi tasiri a kan yaron ba gaskiya, wanda hakan na nufin shi ma iyayensa ba su bar sa haka ba, sai dai kuma a kan ita 'yar taki addu'ar ya faɗa. Saboda yanzu wata irin rayuwa take ciki, kuma a yanzu duk son da take yi masa babu shi. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta bar shi ta yi wucewarta." Rakel ta dafe ƙirji ta ce, "To ina ta tafi? Shi fa yanzu haka yana asibiti tare da iyayen shi yana jinya, wai jinyar rashin ta shi ya sa ya haifar mai da wannan matsala. To amma ba wai damuwa na wannan yayi ba, babbar damuwa ta ina Samantha ta yi." Bokan ya ce, "Ni ma ba zan iya gaya miki ba, sai dai kuma ga wani labari mara daɗin ji, bai kai aya ba." Ta sauko daga kan kujera ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "'Yarki ta bar Kiristiyaniti, ta bar addininmu na gaskiya." Miƙewa Rakel ta yi ta yi wani uban ƙara ta ce, "Allah ya sawwaƙe, wannan fa ba 'yata ba ce. Samantha ta bar addininmu, to ta koma wani addini? Gaskiya boka dai ka daɗa duba wannan al'amari, da wannan abun kunyar gwara in yi sacrificing ɗinta gaba ɗaya na sadaukar da jininta, gwara a yanke min ita a gabana gaba ɗaya na huta. Ta yi kaɗan wallahi, sai na tozarta ta." Sai kuma ta fashe da kuka sosai ta ce, "Wai wane irin laifi na ne Jesus da ake jarabta ta da wannan abubuwan? Boka, da na san haka Samantha za ta zamar min da na kashe ta tun tana cikina. Yanzu babu wani abin da za ka iya yi min?" Ya ce, "Sai dai mu bari kawai Jesus zai yi sauran abubuwa." Ta ce, "No, ban bar masa ba." Ta ce, "Boka, a daɗa taimakona, ya kamata a dawo min da 'yata cikin hayyacinta, kuma abin nan ina son a yi shi da wuri." Ya ce, "Za a yi ƙoƙarin yin hakan." Miƙewa ta yi tana huci ta ce, "Zan dawo nan ba da daɗewa ba." Daga haka ta fice daga falon tana tunanin irin yadda za ta yi da Samantha idan ta shigo hannunta. Tana sauka gida ta ci karo da Anty Maryam zaune da mijinta a falo. Ƙarasowa falon ta yi, fuskar nan tata a murtuke ta ce, "Makira annamimiya munafuka, uwar me ya kawo ki gidana? Kin yi nasarar jefa 'yata cikin halaka, kuma ke ma sai na yi yadda na yi na jefa ki a cikin halaka. Allah ya isa tsakanina da ke Maryam, kin cuce ni, kin ci amanata. Duk da sa hannunki a duk abin da ya samu Samantha." Mr. David da yake kallonta da mamaki ya ce, "Haba Rakel, me haka kike yi don Allah?" A tsawace ta ce, "Rufe min baki.
Wa ya sani ma ko har da haɗin bakinka, tunda addinin naka ba wani damun ka yayi ba David. Tun wuri Maryam ta bar min gida, kada in yi mata abin da za a zo ana da na sani. Kawai ta fita. Mr. David ya ce, "A'a, ai ba gidanki ba ne nan Raquel, kar kuma ki mance matsayin Maryam a wajena." Miƙewa Anti Maryam ta yi ta ce, "Yaya, bari in je, za mu yi waya idan ban gane wajen ba." Daga haka ta yi ficewarta. Raquel ta bi ta tana zazzaga mata uwar zagi har gate ɗin tana cewa sai ita ma ta fita ta bar addininta ta kuma bauta wa rana. Ita dai Anti Maryam uffam bata ce ba har ta bar gidan. Raquel ta fashe da kuka tana ta kuka tana cewa, "Ina ‘yata Rebecca ta shiga?" Can ta share hawayenta tana murmushi ta ce, "Ai kuwa sai na sa sun yi nadama akan abubuwan da suka yi mini." Anti Maryam na isa titi ta kira Ummi. Ummi na ɗaukan wayar suka gaisa ta ce, "Hajiya, dama na taho Kano ne, kuma yayana ya ce min kuna asibiti. Adires ɗin asibitin za ki turo min." Ummi ta ce, "To shi kenan Maryam, bari in turo." Daga haka ta katse wayar. Bayan kusan minti 30 Anti Maryam ta isa asibitin. Ramla ce ta fita ta shigo da ita. Anti Maryam na ganin ta ta gane ƙanwar Aliyu ce, ganin kamar da suka yi. Ramla ta gaishe ta ta amsa sannan suka shiga cikin asibitin. Da sallama Anti Maryam ta shiga ward ɗin. Ummi ce ta ce, "Sannu Maryam." Ta ɗan ƙirƙiri murmushi tana kallon Mami da ke mata sannu da zuwa. Ita ma ganin kamanninsu da Abu Turab. Gaishe su ta yi gaba ɗaya ta ƙarasa bakin gadon tana kallon Abu Turab da ke bacci. Tausayinta ta ji har cikin ranta. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya ba shi lafiya." Mami murmushi kawai ta yi. Ummi ta ce, "Amin." Ilham ta kawo mata kujera ta zauna. Ummi ta ce, "Saukarki kenan daga Kaduna?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, na je gidan yayan nawa, shi ma ya faɗi min kuna asibiti." Ummi ta ce, "Ayya, sannu, ya hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Daga nan Anti Maryam ta yi shiru ba ta rasa abin da za ta ce kuma. Ummi ta ce, "Sai kika ji wannan labarin mara daɗi." A hankali ta ce, "Wallahi fa Hajiya, amma ina jin ba yin kanta ba ne, ƙila uwarta ce ta sa hannu, don na san halin Sama." Da mamaki Ummi ta ce, "Allah ko?" Anti Maryam ta ce, "Wallahi kuwa, yanzu ma sai kin ga rashin kirkin da ta yi min a gidan yayan nawa, har tana iƙirarin ni ma zan ga abin da zai biyo bayana." Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya fita." Anti Maryam ta ce, "Haka ne." Mami ta ce, "Allah ya kyauta." Duk suka ce amin. Shiru duk suka yi a ɗakin, sai kusan la'asar Mami da Ummi suka koma gida. Babu yanda ba su yi da Anti Maryam su je can gidan tare, ta ce a'a ita tana nan. Dole suka tafi suka bar ta ba tare da Hajiya Mariya. Khalisat ta taho musu da abinci ƙarfe 5 saura Abu Turab ya buɗe idonsa a hankali. Rufewa ya yi don ba kaɗan ba idanuwan nasa suka yi masa nauyi. Tunda aka yi masa allurar bacci yake bacci sai lokacin ya tashi. Miƙewa ya yi zaune. A hankali ya kuma buɗe idon. Anti Maryam da ke kallonsa ta ce, "Sannu Aliyu." Kallonta yake shi ma cikin sanyin murya ya ce, "Anti." Ta ce, "Na'am." "Ya kake jin jikin naka?" Bai iya ya ce mata komai ba. Ta dawo kusa da shi ta ce, "Please Aliyu, ka kwantar da hankalinka. Ba yin kan Sama ba ne wannan. Duk wannan abin da yake faruwa, mominta ce ta shirya waɗannan abubuwan. Don da na zo kwanaki na ce ka dage da addu'a, duk inda Sama take, na san tana nan cikin ƙoshin lafiya kuma za ta dawo gare mu nan ba da daɗewa ba. Saboda na Allah ba sa ƙarewa a duniya, insha Allah tana cikin hannu na ƙwarai." Tunda ta fara magana bai iya ce mata komai ba. Hajiya Mariya ta ce, "Kuma ranar da abun zai faru sai da na kira shi na ce masa na yi wasu mugayen mafarki don haka ya riƙa addu'a, sai ga wannan mummunan labarin. Ki gaya masa ko zai bar damuwa a kan abubuwan nan. Mu har mun gaji da magana, da ƙuruciyarsa zai siyarwa da kansa ciwon zuciya ba ma hawan jini ba." Da mamaki ta ce, "Ciwon zuciya kuma Hajiya?" Hajiya Mariya ta ce, "Wallahi kuwa." Riƙe kansa ya yi da ƙyar ya ce, "Mom, ni halin da take ciki ne yake damuna." Sai kuma ya shiru. Anti Maryam ta ce, "Kar ka damu Aliyu, insha Allah tana cikin mutanen kirki, saboda ka san mutanen kirki ba sa ƙarewa kuma ba za ta cutu ba insha Allahu."
Yanzu kawai addu'a za mu dage da ita har ya karkato mana da hankalinta gida. Cikin sanyin murya ya ce, "To shi kenan anti.